Jerin a rahotannin da bi ai sauraro lafiya.
A zaman taron ministocin ranar Juma'a 31 ga watan Maris wanda ya shuɗe ne, a jagorancin shugaban ƙasa, shugaban zaman taron ministoci Bazoum Mohamed, aka bayyana labarin sauye-sauyen kujeru na mayya-mayyan sojoji na wannan ƙasa. A fuskar fadar shugaban ƙasa, an naɗa General de Corps d'Armée Lawal Shehu Kore a matsayin babban sufeto na ƙasa na sojoji da jandarma. An naɗa General de Division Abdu Sadiku Isa a matsayin sabon shugaban hafsan sojoji na ƙasar Nijar, wanda ya maye gurbin General de Corps d'Armée Salifou Mody. An naɗa General de Brigade Ibrahim Bagadoma Muhammadu a matsayin sabon babban kumandan na hukumar jandarma ta ƙasa, yayin da a wannan lokaci alamomi sun bayyana cewa mayya-mayyan shugabannin ƙasashe da shugabannin manyan hukumomi da na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na duniya sai wata ƙara karkato hankula suke ta yi ga ƙasar Nijar a wannan lokaci na mulkin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad. A yau kai malam, ƙasar Nijar kin ce a wannan lokacin ɗaukaka da horon jini suke ta mamaye ta, irin dai wannan malam da kasan budurwa, budurwa kyakkyawa, yan luwai-luwai, son kowa kin wanda ya rasa. Ya malam, idan aka ɗauka tun daga makon da ya gabata zuwa yanzu, kaga dai ƙasar Nijar kin ta samu ziyarar babban sakataren harkokin wajen ƙasar Amerika Antony Blinken ɗauke da tarin tallafi zuwa ga ƙasar Nijar. Haka zalika tsohon firaministan ƙasar Ingila Tony Blair shi ma ya zo ƙasar Nijar, shi ma ɗauke da muhimmin tsarin tallafi na shirin shimfiɗa ayyuka na gari a cikin wannan ƙasa. Sannan sai ga shugaba babban jagora na haɗin kan babban bankin duniya David Malpass, shi ma ya zo ƙasar Nijar ɗauke da wani shirgegen tsarin tallafi na miliyarorin kuɗaɗe dolar domin tallafawa ƙasar Nijar. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad sai karɓar mayan baƙi yake ta yi, suna tattaunawa da juna akan tarin tsare-tsaren ayyuka na gina ƙasa da na neman samun ci gaban rayuwar al'ummar ƙasar Nijar. A wata ganawa ta musamman da aka yi tsakanin shugaba Bazoum da wannan babban jagoran na bankin duniya, shugaba Bazoum ya yaba wa zaɓin da aka yi wa ƙasar Nijar domin gabatar da wannan muhimmiyar haɗuwa, wadda wannan shine karo na farko da irin wannan tawakana a Nijar. Sannan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yaba wa kyakkyawan hulɗa ta tsakanin ƙasar Nijar da bankin duniya, yayin da a nasa ɓangare babban bakon, babban jagoran na wannan haɗaka ta bankin duniya David Malpass ya jaddada alƙawalin ci gaba da tallafawa ƙasar Nijar a gurin bankin duniya, wanda kuma ya shinshina wa hukumomin ƙasar Nijar akan irin fafatuka ta yaƙi da 'yan ta'adda, wato ga irin jan namijin ƙoƙarin aikin da magabatan wannan ƙasa suke badawa ga yaƙi da 'yan ta'adda. Ayo ai malam, duwan ɗan Nijar, duwan ɗan Nijar wa ɗan Nijar mai kishin ƙasa, ba irin waɗannan ba waɗanda a baki Musa a zuciya Fir'auna, a ba su ba, 'yan Nijar masu kishin ƙasa. To ya kamata su yi alfahari da yin jinjina ga jan ƙwazon aikin da sojojin ƙasar Nijar suke yi na da gargazar 'yan ta'adda a waɗannan kwanuka, musamman ma ganin iri yadda sojawan ƙasar Nijar kin suke bin sawun 'yan ta'adda har zuwa ƙetaren iyakar ƙasar Mali, yankin Hamakat, suka yi ta kakkaɓa 'yan ta'adda. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce sojojin bataliyar Almahaou su ne ke can yanzu haka suna can hagen daga, ba gudu ba ja da baya, waɗanda ko a wancan mako da ya gabata sai da suka fi sawun 'yan ta'adda har zuwa cikin yankin ƙasar Mali. 'Yan ta'adda waɗanda suka haddasa afkuwar mutuwar sojawan ƙasar Nijar bayan wani kwantan ɓauna na ranar 10 ga watan Fabrairu 2023 a yankin Intagarmai. Jaridar Le Horizon ta ce to sojawan ƙasar Nijar kin sun bi su, sun bi 'yan ta'adda haurin da suke, suka ta girgiza musu harsasai da lugudan wuta. A nan dai suka kashe 'yan ta'adda 79, suka yayyamuce motunan 'yan ta'adda, motunan 'yan ta'adda sama da 100 sojojin suka dagargaje, suka kame tarin kayayyakin aikin sadarwa na 'yan ta'adda da tarin makamai. Jaridar Le Canard Déchaîné ta ce sojojin fa a shirye suke, suna can ma su ne ke horata 'yan ta'adda, kuma da zaran sun game da su nasara ce kawai sojojin suke ta samu akan 'yan ta'adda. A kai ko malam, alƙawari ne shugaban ƙasa Bazoum ya ɗauka na fatan ganin an ƙare da duk wata barazana, wani hari, wani sarika noƙe 'yan ta'adda a cikin ƙasa. Alƙawalin shugaba Bazoum ne wanda daman ka san tuntuni an riga an yi tanadin kayan yaƙi irin su kuraman jiragen yaƙi, drone da sauran jiragen yaƙi da motocin yaƙi, ga kuma wannan ƙarin horo wanda ake ta baiwa sojojin a koda yaushe, ga kuma kyakkyawar kulawa da ake yi wa sojojin. Kaji ai dole a samu nasara. An tada kwanan nan shiga ne ake a lalabo dan ta'adda duk inda yake a tara a buga mallam, nasara ta samun ta ne ake ta yi a waɗannan kwanuka. Fatan da ake dai al'umma ta kama ita ma da addu'o'i. A to kai ku dakata. To wai su waɗannan masu gadi ne ko kuma 'yan daba? Ai ba kara ba sabai kuna zaman aikin ku, yaya ne ake kuna bari ana samun irin waɗannan kwantattu bududuwan da ba su da mari a cikin su, ɗan na iya masu zaƙewa kan aiki ne kai.
Jaridar L'Eclosion ta ce waɗansu kwantattu ne masu gadi a bakin ƙofar hukumar OIM suka ci mutuncin wani ma'aikacin ɗaukar rahoto na kafar talabijin da rediyo mai zaman kanta Amfani a lokacin da 'yan jarida suka je yin aikin su na ɗaukar rahoto. Wato sun je domin ganewa ido da nan samun bayanai kan dalilan shirin zanga-zanga ta bakin haure a bakin ƙofar cibiyar hukumar OIM a Yamai. Ta ce a nan ne wani katatumin mai gadi ya zaburo ma 'yan jaridar da yi musu barazana. Wai ya hana ba a ɗauka ba an hana ba a yi wasu ta ba mutane wuri ture nan ture nan haka, har ma ta kai ga inda su masu gadin suka lalata kamara ta mai ɗaukar rahoto na TV Amfani, suka yaga mishi riga ba gaira ba sabai. Ta ce to gidan talabijin da rediyo Amfani ya kai ƙara gaban hukuma, yayin da a wannan lokacin ƙungiyoyin 'yan jarida suna ta yin tir da Allah wadai akan wannan sha'ani da yawa kana a Yamai. A yau ga da inda ake taimakawa a nan haka. Asha Allah, a masha Allah, kamar dai kowane watan azumi, watan Ramadana duk shekara, hamshakin ɗan kasuwa ɗan kwangila Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara a wannan shekara ya hidda maƙudan kuɗaɗe sefa miliyan 53 ya baiwa makarantun jami'o'in wannan ƙasa domin yin sahur da buɗe baki cikin natsuwa a wannan watan azumin Ramadana. Sannan Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara ya kuma ƙara sefa miliyan 7, cewa da miliyan 5 zuwa ga jami'ar Islamiyya, miliyan 2 zuwa ga makarantar Emig, duk dai akan wannan biyan buƙata. Duk shekara yake yin haka Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara. Kafar gane mana hanya ta Abdulrahman Sidi da Bagi tace ga ma wani aminin shi kuma na haka shi ma, cewa da Muntari Garba Azarori, wanda shi ma ya biya wa dukkanin al'ummar karkarar garin Azarori kuɗin lanho na shekarar 2023. Ga ƙarin taimakon cimakar shinkafa ta nunnuka da dama na shinkafa waɗanda Alhaji Muntari Garba Azarori ya rarraba wa al'ummar gundumar Azarori a waɗannan kwanukan, hada ma kuɗin sayan sukari ga wanda Allah ya ci da. Alhaji Muntari Garba Azarori ya yi ta ba da. Haka ake so malam, haka ake so ga masu kuɗi, masu dukiya waɗanda Allah ya horewa, a dinga taimakawa mabukata suna nan a ko'ina cikin wannan ƙasar. Idan Allah ya hore, a dinga taimakawa, ana badawa, ana tausayawa al'umma mabukata, musamman ma da a cikin wannan wata na azumi, watan Ramadana shekarar bana. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku.
Jerin.